Masu sauraron shirin Kafar Ka Mai Gida, za mu shiga cikin wannan littafi tare da taimakon injiniya ɗinmu mai suna Ibrahim, wanda aka sani da Ibu. Za ku dagara na tare da mu, ni jagoran shirin suna na Alhaji Abubakar Grambe. Sunan littafin Kowa Ɗebo da Zafi Baki Ne. Masu sauraron shirin Kafar Ka Mai Gida, bari mu tsunduma cikin labarin a yanzu gadan-gadan da yardan Allah. Idan kuna so ku shiga a cikin wannan shiri, ku yi ƙoƙari ku je a can inda ake ce ma YouTube, ku rubuta TV Grambe. Shikenan za ku samu shirin Kafar Ka Mai Gida, sai ku danna mana subscribe. A lokacin nan sai ku dangwala mana yatsa. A kowane lokaci idan muka ɗora sabon shiri, za ku same shi kai tsaye da yardan Allah. Bari mu shiga a cikin shirin a yanzu in Allah ya yarda. Kuɗi ila adadin, sai dai akwai matsala. Sai ce, wace irin matsala? Ya ce, na ga kamar ka sare kai a lokacin nan na ni ganka da wannan kuɗi. Sai ce, fuf fuf, wannan magana taka ba daɗin ji. Kai Mubarak, wannan baki naka wani lokaci in ya faɗi magana ta zama gaskiya, amma wannan dai ƙarya ce. A lokacin nan sai suka tashi daga nan suka bar, ya bar su da shi da mai suna Masalo da kuma mai suna Hadi. Yanzu wannan janibin littafin masu mu mai suna Kowa Ɗebo da Zafi Baki Ne. Mutunan ka an shiga wani zama, wani irin zama? Zaman makoki a gidansu. Shi ne mai suna Kan Kura. A lokacin nan shikenan Alhaji Kuku ya ce masa, Kan Kura, ce na'am. A yi haƙuri, tun da haka ta kasance, kowa ya tafiya sai je wurin aikinsa. Rayuwa kenan. Kowane mutum sunansa matacce. Ko da ka gansa yana lumfashi, ko da ka gansa yana yin magana, ko da ka gansa yana yin tafiya, ko da ka gansa yana yin aiki, ko da ka gansa yana yin komai, sunansa matacce. A lokacin nan ce wannan gaskiya ne. A lokacin nan shi kenan aka je wajen mahaifin yaro da mahaifiyarsa, aka yi musu fatan alheri. Mahaifinsa ya ce ba komai, haka Allah ya ga dama. A lokacin nan shi kenan ce ko a shiga sha'aninsa. Mutumin ka bayan kwanaki 7 tuntuni yana ci gaba da harkokinsa. Wane ne? Kan Kura. A ran nan wanda aka ce masa Hadi ɗan Baba ya sami Kan Kura yana cikin makeken shagonsa yana zaune. Bayan yana kasuwanci ya samu ɗan lokaci, ya ce, a'a Hadi, kai ne ka ziyarto ni a yau? Ya ce, e, ni ne. Ina Masalo? Ya ce, hap happa, Masalo fa, mutumin da ka sani da irin wata zuciya, shi baya da kuma wai baya zuwa wurin mai shi, ƙaryar banza. In ji wa? In ji mai suna Hadi. Ni kan babu ruwana, duk inda na san zan samu abinci a isa ni kai in leƙa. Sai ce masa bismillah. A lokacin da ya shigo ga kaya iri-iri tun a ciki har a waje, ya ce kai, alhamdulillah. Amma kaga ita ba duniya babu ruwanta. In Allah ya ga dama ka zama mai arziki ɗan ƙanƙanin lokaci tamkar haɓo. Wannan Hassan mai shayi ne, gashi ya haɗa ya kawo, amma tare da taimakon mai suna Haruna Ballaisu. Yanzu wannan Lipton da aka kawo za mu sha, sai mu ci gaba da aiki kamar yadda aka saba. Amma kar ku manta, ku shiga a YouTube nici, ku rubuta TV Grambe, ku danna mana subscribe, ku dangwala mana hannu. Haƙiƙanin gaskiya, duk lokacin da muka sa sabon shiri za ku same shi. Yanzu wannan littafi mai suna Ko Ɗebo da Zafi Baki Ne. Sun zamna suna fira, sai ce masa, abokina, ce masa na'am. Kwanan baya ka ce za ka faɗa min wani abu. Sai ce, a a a a Hadi, baka manta ba? Sai ce, kai, ya zan yi in manta? Yanzu in ka kaddara ka ce za ka bani miliyan, ta ya zan yi in manta? Ai bani barci. Sai ce, to ai ba miliyan ne ce in baka ba. Ya ce akwai alama haka nan, saboda duk mai kuɗin da ya ce zan gaya maka wata magana ko a'a ina so in ganka, abinda za ka sa a ranka ko dai zai baka kuɗi, ko zai baka gida, ko zai baka jari, ko zai baka wani abu, ko zai baka abinci. Wannan shine abin da za ka tunani. To menene ya rage a wurina bayan wannan tunani? A lokacin nan sai yake cewa gaskiya ne abin da ka faɗa. To ni ba kuɗi zan baka ba, amma dai ina ganin akwai masu kamun kifi, akwai masu sayan kifi, Akwai kuma waɗanda aka ba kifi, su ma su ɗan lasa a bakinsu. Sai ke cewa daga cikinsu wane ne ya fi? Sai ce mai kamo kifi. Sai ce yawwa, so nake in kai ka ruwa, in koya maka kamun kifi, kai ma ka kamo kifi, wata rana kai ma za ka sai da kifin naka. A lokacin nan sai yake ce masa, kan kura, me kake faɗi ne? Sai ce masa, ina yi maka magana ne, ba ina yi maka larabci ba ne, bale ka ce baka fahimci abin da nake faɗa ba. Sai ke ta, to yanzu ya za a yi? Sai ce yawwa, da tun farko haka ka tambaye ni, da na baka amsa. Amma yanzu bari ina da kiliyan, in na saida musu za mu ɗora daga nan. Yanzu a wannan labari masu mu shikenan. Yarinyar nan wadda aka ce mata Salma. Salma ta kwana da yawa tana kuka, ta yi kwanaki da yawa ba ta cin abinci, ta yi kwanaki da yawa ba ta da sukuni. Mahaifinta ya tafo daga gari, ya zo da abinci da kuma kuɗi da nama. Ya kawo ma matarsa ya ce ta yi abinci, ta ce ba ta yi, ba ga ‘yarsa ba nan? Ai da ita da shi yanzu sun raba kaya, ‘yarka Salma ita ce matarka, ni kuma na rungumi ‘yata. Sai ce ke? Kin san me kike faɗa kuwa? Sai take cewa to me zan yi? Kaga dai ba za ka ci abin hannuna ba, ni ma ba zan ci naka ba a yanzu. In ina ci za ka ga kamar kai kake ci da ni. Allahu Akbar. Yanzu duk shekarun da ta yi tare da shi yana ciyar da ita, masu sauraron mu. Yanzu gashi a ƙanƙanan lokaci ta ce bai taɓa yi mata wani abu ko bai taɓa ciyar da ita ba. Wannan aiki ne na ɗan adam. Yanzu kenan ba ta buƙatar ciyar cisa kamar yadda zai ci da ta. Tana da abin da take ci. Ya ce haka kika gani? Ta ce eh. Amma dai a nan gidana ne? Ta ce eh, gidanka ne. In ka ce ma in bar gidanka ma sai in bari. Ya ce ni ban ci ba. Amma dai abin da kike so ki ɗauka ki ba gaskiya ba ne. Sai take cewa kaga ni ba ruwana da aikin gaskiya a yanzu. Sai ce shi kenan ba laifi. A lokacin da ya zo ya ce Salma, ta ce na'am, tashi ki abinci. Ta ce akwai mama. Sai ce maman nan taki ta ƙiya, ta ce ke ce matata. Salma ta ce ha baba, a abin da ta faɗa na na faɗa miki, ki shiga matsayinta. A lokacin nan shikenan ta ce ya za ta zama batar baba? Ya ce magana ce ta baki, amma ba shi ne a zuciya ba. Ki je ki ɗura abinci. Salma ta taso za ta je ta yi tsare-tsaren abinci. Hajiya mu dai ta ce om lalle lalacewar kare shi tuni. Yanzu da shi kenan sai dai diyarka ta dafa maka abinci, ni dai ba ni ba. Yanzu kai wutsiyar raƙumi ta yi nesa garaɓa. Wata rana sai dai ka gani a cikin wata mota bambalasta tana cika baki. Mace ce mai shige-shige, akwai zuwa wurin bokaye da malamai, duk wani ɗan kulumboto ta san shi, ba don kwami ba saboda tsarin rayuwarta ne a haka ɗin. Yanzu lokacin nan shi ta tashi ta ɗauki gyalanta ta fita. Salma ta zo ta shimfiɗa ma mahaifinta lafiyayyen abinci da nama. A lokacin nan shikenan ta zo ta girki, ta ce baba, ya ce na'am. Ya ce Salma, Allah ya miki albarka, don Allah ki daure, ki haƙuri, tabbas ba ki da uwa amma kina da uba. A lokacin nan Salma ta dangana abin da ta ya faɗi mata gaskiya ne. Baba, yanzu mamata tun wurin haifuwa ta rasu? Ƙwarai kuwa, mama ki ta haife ki tana nishi, amma daga nan Allah ya mata rasuwa. Lokacin da ta haife ki, da ta ji kina kuka sai ta fara dariya, sai ta ce alhamdulillahi Allah, na gode maka Allah maɗaukakin sarki. Daga nan Allah ya mata rasuwa. Ba zan taɓa manta wannan kalmar ba. Hakikanin gaskiya ina ganin mamarki Hajiya, Allah ya jikanta. A lokacin sai take cewa mama, kuna da foton mamata? Sai ke cewa eh, ina da shi. Ɗauko min wannan ƙaramin akwati. Ta ɗauko ya buɗe, ta ɗauko ya ɗauko foto, ya ce na ɓoye su ne a wani lokaci saboda gudun wannan lokaci, amma yanzu safiya ta waye, ga foton mamarki. Ta shafa, Yarinyar ta rungume sai ta fara kuka. A lokacin ya ce, ba kuka ne a gabanki ba, abinda annin kima mamarki addu'a. Tana ƙaunar ki ta barki, tana son ki ta barki, tana farin cikin samun ki a duniya, amma a lokacin ta bar duniya. La ilaha illallah Muhammadar Rasulallah. A lokacin nan shikenan ta yi zamne tana riƙe da wannan foto, ta ce, baba, kana bani shi ya zama abokin tafiya? Ya ce, na baki. A lokacin da shi take bacci, da shi take tashi. Yanzu a wata rana ma rama a wannan littafi shine abin da ya faru. Mutunan ka wanda aka ce masa Masalo sai ke cewa, Hadi ya ce na'am, ina ganin sale-salen hauka fa zub da miyau. Sai ce, me aka yi? Na ga kai ma in ka fara tafiya sai ka ɓata lokaci baka zo ba. Sai ce, to me zan yi? Ba zan je in nemi aikin yi ba? Na zauna in ƙare a ƙarƙashin fada. Sai ke cewa, Masalo ya ce na'am, duk mai son a san shi sai ya yi da gaske. Sai ce, i wannan gaskiya ne. To amma ina kake zuwa neman aiki? Me yasa ba za mu tafi da kai ba? Sai ce, ba irin naka bane, na san halinka, na san kai wane ne, ka san kai duk abin da ba na gaskiya ba gaskiya ta fi shi. Sai ce, op, lalle kam ka san ni sosai. Sai ce, to yanzu Hadi rishin gaskiya za ka shiga? Ya ce, to ai gaskiya ta fi komi, maimakon in ɓoye maka gara in faɗa maka gaskiya. Sai ce, wani irin rashin gaskiya ne? Sai ce, to ba harƙalla ba ce? Harƙalla ba rashin gaskiya ba ne? Sai ce, to kai dai kakka yi sata. Ya ce, off, in ma ba ita ba ce, akwai wani munin da shi ma ya fi sata. Sai ce, to menene wannan? Ce, a aiwa man sha'ana sha'ana, kowa ya shiga sha'anin gabansa. Wannan na shi labari ne, abin da yake faɗa ne. A lokacin nan shikenan sai yake cewa, a yanzu duniyar haka za ta ƙarewa? Sai ce, Masalo ya ce na'am, kaga wannan duniya idan baka da kuɗi to sunanka sha-sha-sha. Sai yake cewa, haka ne, to Allah ya kyauta, amma daidai ba da ni aka yi ba. Ya ce, to ai za ni dinga ziyartar ka. Yanzu shi kenan ma'usar ranmu shi kan mai suna Hadi ya yi kusan yi masa ɓaro-ɓaro, amma bai faɗa masa gaskiyar labari ba. Wata rana Alhaji ya shigo a cikin gidansa. Hajiya ta ce masa barka da zuwa. Sai ce, Hajjaji mutanen Makka da Madina. Zaharaddini ne ya zo a wurin babansa ya ce, baba, barka da zuwa. Ya ce, Zaharaddin, kana cikin gida? Ce eh. Ya ce, ina nan. Ya ce, ya lissafin da na baka ka kammala? Ya ce, eh baba, na kammala. In kawo takardun ne? Ya ce, to ka same ni falo na. Zaharaddini ya tafi a ɗakinsa ya ɗauko wasu takardu. Matarsa wadda aka ce mata Sara sai take ci masa, ranka daɗe mai gida, Abba ya taho ne? Sai ce, i ya taho ne, ki zo ki gaida shi. A lokacin nan shikenan ita ma ta hayo mata takala ta sauko ƙasa, ta zo suka zo suka gaishe shi. Ya ce, ah, ranke daɗe Sara. Ta ce, baba, sannunku da zuwa. Ya ce, yauwa ƙaƙa, da fatan dai Zaharaddini baya ɓata miki rayuwa. Ta ce, babu komai sai alkhairi, kuma komai yana tafiya daidai. A zamanin nan sai yake cewa, na ji daɗin haka, ga Abdulkarimi ya leƙo. A zamanin sai ta ce, baba. Ya ce na'am. Mama ta ce, ya ce me mama ta yi? Mama ce ba ta jin daɗi. Sai ya ce, wani irin shirin jin daɗi? Sai Zaharaddini ya ce, baba, ba komai ba ne, me yasa ma za ki yi maganar ne? Ba ni ya kamata in yi ba? To da yake ni ya kamata in tambayi baba, ai ni ma yarsa ce. Sai ce, faɗi faɗi abin da kike so. A lokacin nan sai take cewa, na so ne a ce mama tana tare da ni. Ta ce, ah, abu mai sauƙi, wai kiɗin ganga da lauje, ba ga mijinki ba nan? Ai duk abin da ya yanke kamar ni ni yanke, ku je can ku sasanta kanku. A lokacin nan shikenan sai suka tashi daga nan. Sai Zaharuddini yake cewa, ke gaugawa gare ki? Ta ce, ba gaugawa ba ce, mamata tana cikin wani hali. Sai ke cewa, to kin fi son mamarki da ni ne? Ta ce, ban faɗa ba, amma dai na gane babanmu ne, idan muka yi maganar gaba ɗaya wala Allah zai fahimci mu. Babana baya da matsala, in ji Zaharaddini.
Ai shi bai da matsala ko kaɗan. A lokacin nan sai yake cewa, yanzu abin da za a yi, yi ƙoƙari ki tafi gida. In kika je gida ki shawarci mamarki, idan ta amince sai ki dawo da ita a nan. Ba ga ɗaki nan ba, ba sai ta zauna a nan ba, hankalinta ya kwanta? Ba haka kike so ba? Kin fi son ganin mamaki kusa da ke? Ta ce ƙwarai da anniya. Lokacin nan sai ce, to shi kenan, abin da kuka tsaida sai ki mini waya, daga baya sai mu aika mota a ɗauko da ita. Yanzu a wani magana ma mu da marece, abin da Allah yake yi shine yanzu mutunan ka mai suna Alhaji Rabi'u, matarsa wadda aka ce mata wa Hajiya Mudai, sai take cewa, ni dai ba zan zauna tare da kai ba, gara ma ka sallame ni, don ni ba zan iya zamna cikin baƙin ciki ba. A lokacin nan sai yake cewa, me na baƙin ciki? Ka ba 'yarka tana abinci, ta zama tamkar kishiyata. Sai ce, wayyo Allah, ba ke kika ce ba kya yi ba kuma ta yi? Me ya kuma na kishi a yanzu? Kaga ni dai ba ruwana. Sai ta tada zanga-zanga a cikin gidan. Sai ce, yi haƙuri, in dai wannan kike da buƙata, kamar gobe kin samu. A lokacin nan masu mu shikenan sai yarsa mai suna Salma take cewa, baba, kar ka aikata abin da kake cewa ka aikata, kar ka aikata dan Allah baba, kai shiru da bakinka. Kai ka ce mai haƙuri mawadaci ne, me yasa ba za ka yi haƙuri da wannan lamari? Masu mu, gashi lokaci ya yi halinsa, a nan ne za mu dakata. A madadin duka abokan aiki da suka dafa muna, da ni da ni shirya na gabatar, nake muku fatan alheri. Hajiya Sarina da Safa da Marwa na gaishe ku. A nan zan ce muku gaba gaba wanda ya fi a koma baya, zaɓin da muka yi.